بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato ba tare da jan lokaci ba, ina gayyatar Sharif Dillin da ya buɗe mana wannan majalisi da addu'a. Kana kallon lokaci ba, a gurguje ainihin maudu'in mu na yau wanda insha Allah ta'ala akan sa malam zai mana huɗu ba shine ainihin riba da dangoginta, wato cin dukiyar musulmi a tsakanin su ba tare da daɗin rai ba. To hakika ita riba tana ɗaya daga cikin manya-manyan laifuffuka wanda a sahun gaba suke dangane da fusa ta Ubangiji, kuma suna nisatar da musulmi ga barin haɗuwa da rahamar Allah ta'ala. Kuma gashi a halin yanzu ita riba tana ɗaya daga cikin abubuwan da ainihin mu'amalolin musulmin duniya baki ɗaya da ake ciki a halin yanzu baki ɗayansu na siye da siyarwarsu da cinikayyarsu kusan sun dulmiye baki ɗaya a cikin riba, sai ɗan abin da ba za a rasa ba, wanda insha Allah ta'ala na tabbata malam zai yi mana jawabi dangane da waɗannan ainihin mu'amalolin nan da ita kanta riban nan da kaifiyarta. Kuma baya da haka muna roƙon malam ya nusar da mu irin hanyoyin da ya kamata mu bi mu rakuɓe da su don mu kewayewa dulmewa cikin riba, tunda a halin yanzu rayuwar ta mu ta cinikayya baki ɗayanta tana cikin wani irin gurgun tsini. Saboda haka ina ganin ba tare da ɓata lokaci ba, zan gabatar da malam ci gaba da ainihin muhadararsa, tunda ainihin ba sai na ja wani bayani ba tunda lokacin ya riga abin nan. Allah ya tafaddal mashkuran wa ma'juran alai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا آتيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا بالياس إذا فشلنا، ولا علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Da farko kafin mu magana a kan riba, yana da kyau sai mun ɗan waiwaye baya kaɗan inda za mu magana a kan mutum. Allah Maɗaukakin sarki a halittarsa da ya yi wacce muka sani ko muke ji, akwai gunduma guda uku ta halitta. Akwai gundumar halitta wadda ake kiransu mala'iku, wanda Allah ya yi su da zubi na haske, wanda su a tsarin zubin halittarsu babu yadda za a yi su iya saɓo. Kamar yadda mutum ba zai iya rayuwa ba numfashi ba, haka mala'ika ba zai iya rayuwa ba biyayya ga Allah ba. Saɓa wa Allah ba zai yi gurin mala'ika, sai shi ga baki ɗayan sa ruhi ne. To akwai gunduma kuma ta can ƙarshe, ita ce gunduma ta dabbobi, su kuma tsuran jiki ne kawai da rai na motsi Allah ya musu. Su kuma babu abin da yake gabansu wanda su ci su sha su ji daɗi su more kawai, ba a neman komai a tare da su. To sai halitta ta tsakiya ita ce mutum, sai Allah ya ɗebo siffofin mala'iku ya zuba mata, ya ɗebo siffofin dabbobi ya zuba mata, sai ce kuma a daidaita. Me siffofin dabbobi? Shine gangar jiki. Gangar jiki yana rayuwa ko.
Tana rayuwa idan mai ita ya ci abinci ya sha ya kuma samu hutawa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin Qur'ani yake cewa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ku ci ku sha, kar ku wuce gona da iri. Idan ba a ci an sha ba, ba rayuwa. In an wuce gona da iri shi ma ba rayuwa mai kyau. Saboda haka jiki yana buƙatar wannan. To shi jikin nan wanda yake ci ya sha ya kuma rayu, idan ya ci ya sha abin da yake samuwa shine jini a jikinsa. Wannan jini sai ya dinga gudanawa, kowace gaba ta zama a raye tana ci gaba da tafiyar, wato rayuwarta tana ci gaba. To shi wannan jiki da jini da yake kaiwa da komowa, Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya tsara zaman sa lafiya shine ya ci abinci mai kyau tsarka wanda babu dafi ko guba a cikinsa. Amma idan ne wannan jiki ya kuskura ya ci dafi ko ya ci guba ko aka ɗura masa ta wani guri, to wannan jikin zai shiga cikin matsala. A ƙarshe ma zuciyarsa ta tsaya ta daina buga jini, mutum ya mutu. Dan da yawa duk mutumin da ya ci dafi ƙarshen ta mutuwa yake yi. To Ubangiji subhanahu wata'ala wanda ya sa wa jiki abinci ya kuma sa masa dafi, idan ya taba shi zai iya halaka shi. To haka ita kuma waccan siffa ta mala'ika da Allah ya ɗauko ya saka a jikin ɗan adam ita ce ruhi, ita ce mahallin imani, mahallin tsoron Allah, mahallin gaskiya, mahallin riƙon amana. Ita kuma abincinta shine bin Allah. Daga lokacin da mutum ya samu dafi irin na ma'ana wanda Allah ya ce dafi ne ga imani, kuma shi ma da ya ci wannan dafin to da ya lalata ruhinsa. Yanda jiki in an ci dafi na zahiri a cikin abinci jiki yake mutuwa, sai dai a ji abin nan mai shi. Haka shi kuma imani shi ma idan aka ci dafin da yake ratsa shi sai iya masa kaca-kaca ya kashe shi. To dafin da yake lalata imani shine haramun. Ita ba abu ne da za ka ɗaga ka ji warinsa a hanci ba, sai waɗanda Allah ya bawa su ne idan ka kawo musu abinci in ba na halal ba ne, kamar shi Usman ɗan Fodiyo namu na rahimahullah. Inda za ka je duka gama da fara farka a duniya ka kawo masa kamaya maya yana zuwa inda ka san ban ɗaki ko masai, haka zai ji wannan abin da zai iya ci ba. To saboda haka shi ita haramun ba wai abu ne za ka gan shi a ido ka ji cewa ya tashi hankalinka ba, a'a shari'a ce take cewa wannan abin haram ne, sai za ka ba shi da tsarki. In dai mutum zai mu'amala da shi to zai kashe imaninsa, yanda dafi da guba yake kashe jiki haka wancan yake kashewa. To don haka daga cikin abin da za mu yi magana a yau shine dafi na imani, haramun. Daga cikin haramun ɗin babba ita ce wato riba. Don haka ɗan adam ga baki ɗayansa, Annabi alaihi salatu wasalam ya gaya mana a jikinsa akwai tsoka, idan ta gyaru jikinsa ya gyaru, in ta ɓaci jikinsa ya ɓaci. Wannan tsoka Annabi alaihi salam sai ce mana ita ce zuciya. Zuciyar nan da Annabi alaihi salam ya faɗa duk biyun yake nufi ana, da zuciya ta zahiri wacce take buga jini a jikin mutum, idan dafi ya shiga jikinta yanzu zai tsaye da ita cak, da ta tsaya da mai ita ya gamu da matsala, da mai ita ya rabu da duniya nan take ba shiri. To sannan a cikin wannan zuciyar akwai kuma ta ma'ana wacce Allah ya saka, ita ce wadda ba a iya ganin ta gilas, kuma likita ba a iya bincike a kanta. Ita ce wadda idan ka ga abu da za ka kau da kanka ko ka rufe idonka za ta ci gaba da ganinsa. Idan ka san abu shekara 100 da an sake tayar maka da shi yanzu nan za ta gan shi. In ka taɓa zuwa guri ko da nisan gurin ya kai mil miliyan, ana gaya maka yanzu za ka ji wannan gurin. Ita ce mahallin gaskiya, mahallin rashin gaskiya, mahallin amana, mahallin tsoro, mahallin jarumta, mahallin kwaɗayi, mahallin rowa, mahallin almubazzaranci. Wannan zuciyar ita ce. To idan ta gyaru mutum gaba ɗaya ya gyaru a ɓangaren imaninsa, idan ta ɓaci mutum ya ɓaci a ɓangaren imaninsa. To amma hikima ta Annabi alaihi salam kafin ya faɗi wannan sai da ya shimfiɗa yake da mu innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Halak a fili take, Allah ya bayanin ta filla filla. Haramun ita ma a fili take, Allah ya bayanin ta filla filla. A tsakanin su ne akwai shubuha, abu mai rikitarwa wanda ba a san matsayinsa ba, halak ne ko haram. To da Annabi alaihi wannan shimfiɗar, to sai kuma ya kama maganar zuciya.
Abin da yake nufi a nan alaihi salatu wassalam, wallahu a'lamu, shine akwai dangantaka mai ƙarfi tsakanin zuciya da cin halak, akwai dangantaka mai ƙarfi tsakanin zuciya da cin haram. Idan an ci halak, zuciya za ta yi tas, kamar da za ka samu barasol ka saka wa gilas ka zoge shi zai tas, kamar da za ka samu fulogi sabo ka saka wa na'ura, bugu ɗaya za ta tashi kuma ta dinga ja wanda ake so. Amma idan wannan na'ura ta samu matsala, ko in ce wannan fulogi idan ya ja mai ko ya yi datti ya baki kirin, to ba zai iya tada wannan na'urar ba. To haka haramun yake wa zuciya, ita ce fulogin buga ɗan adam. Idan ta samu tsatsa ko ta ja mai ko baki ya zo ya rufe ta, shikenan ɗan adam ba zai iya wani abu ba. To wannan shine matsayin haram da irin illar da yake wa ɗan adam. Shi ko mutum ga baki ɗaya, tunƙafansa ga baki ɗaya wannan ruhin magana imani, amma idan babu shi to sai ya fi dabba lalacewa. Kuma jikin aka ce shi kaɗai za a bi a bautawa, mutum ya ɗaukar wa kansa abin da ba daidai ba, ya kuma kansa muguwar dabara. A ƙarshen rayuwarsa kuma sai dai ya kuka da kansa, domin shi jikin nan ba a sare masa sanda, ana amfani da shi ne a mazaunin abin da za ka yi amfani da shi ka ci riba, ba abin da za ka bauta masa kamar da shi shine Allahnka ba. Mutum ya zama babu abin da yake gabansa banda ci da sha da kuma bautar jiki ga baki ɗaya. Shi kuma ga shi matsalarsa, daga lokacin da aka zara ruhi shi kenan sai ya zama fanko, kan a jira duk abin da baya iya haikewa dan adam sai ya haike masa. Domin idan mutum ya mutu aka ajiye shi ya kwan, inda waɗansu suka zo suka zauna a kusa da shi ba, kan a jima sai dai ga kiyashi na ɗuruwa cikin kunnensa, amma inda ransa kiyashin ba zai shiga ba. Yanzu nan beran dinka ɗin nan ya shiga sai dinga ɓaɓara jikin mutum yana ci, amma inda ransa ba zai ci ba. To haka shi jiki yake, da an jima bacteria ɗin da suke yawo a duniya, na bakinsa, na kunnensa, na hancinsa, yanzu na sai su haɓaka, sai su zama illa, sai ga nan da nan kan mutum ya kumbura, cikinsa ya kumbura, kan a jima wannan shikenan ya canja. To wannan jikin da yake da irin wannan shi sa ba a sare masa sanda. Wani mawaƙi yake cewa a wani baiti nasa na hikima, yake cewa: ya khadimal jismi kam tashqa bi khidmatihi hatta ilibu ribaha fi ma fihi khusranun, an hilli nafsika wastakmil fada'ilaha wa anta birruhi la bil jismi insan. Ya kai mai bautar jiki Abdul Badani, bawan ciki, kam tashqa bi khidmatihi, shekara nawa ka daɗe kana asara wajen bautar tasa, hatta ilibu riba fi ma fihi khusranun, ka nemi riba a cikin abin da ba a ci riba a cikinsa. Yace an hilli nafsika, tashi da kanka, ka tashi tsayin daka, ka zage dantse, ka kuma ja ɗamara saboda wannan ruhin naka, wasta kamil fada'ilaha, kai ƙoƙari ka cika duk ɗabi'unta kyawawa da Allah yi wanda da ita ɗan adam yake ɗaukaka. Yace fa anta bir ruhi, kai da ruhin ne kake mutum, la bil jismi, anta bir ruhi la bil jismi insan, da ruhin kake mutum ba da gangar jiki ba. Idan babu ruhi, gangar jikinka da ita da ta kowace dabba ɗaya ce. To wannan na mana shimfiɗa ne akan mu gane hikima da Ubangiji subhanahu ta'ala ya hana mu amfani da waɗansu abubuwa domin ya tabbatar za su cuce mu. To daga cikin abubuwan da Allah ya haramta mana akwai riba. Ita riba, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi magana a cikinta Alkur'ani da inda wato bai taɓa yin magana mai zafi kamar ta ba. Sannan Annabi alaihi salamu shi ma ya ɗebiye wa mutane da yawa kuɗin goro a kanta. A wannan ayoyi na Alkur'ani sun magana a kan riba. A cikin ayoyin nan akwai wadda Allah yake cewa yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana shafe albarkar riba ya tafi da ita, kowane irin kasaita a Garba ta yi to sai ta ruguje, amma Ubangiji shi ke bunƙasa sadaka ta girma ta ƙaru. To yana nuna mana illar riba, babu albarka a ciki. Sannan a wani gurin Ubangiji subhanahu wata'ala sai ke ce allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass, zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Ubangiji yake masu cin riba ba sa tashi illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass, sai kamar yanda mai farfadiya yake yi, shaitan ya taba shi faɗi yana mata gogo, mai cin riba haka yake tashi. Malamai suka ce wannan tana ɗaukan ma'ana biyu.
Tana ɗaukan ma'anar lahira. Masu cin riba in kiyama ta tashi da farfadiya za su tashi a filin alkiyama, da an gansu suna matagugu, suna buga kai, suna tashi, suna faɗuwa, to sai ya ce mutanen ne wato masu cin riba. Sai suka ce a duniya ma haka suke, duk abin da mai riba zai samu itara, to ko ba daɗe ko ba zai an yi tsawon rai, wannan abin sai ya ruguje masa, kuma ya dinga faɗuwa ne, ina tashi yana faɗuwa yana tashi, ƙarshen ta wataƙila ya ƙare ba lafiya ba. To wannan suka ce wannan kalmar wato la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakabbathu shaytanu min al-masi tana ciki, wanda wani mutum ya auna tattalin arzikin ƙasa na duniya a yau zai tabbatar yaron da yake cikin uwarsa ma ba a haife shi ba, wannan sharrin na riba yana taɓa shi. Ko babu wanda baya cikin tashin hankali a yanzu, duk talaucin da ake fama riba ce ta jawo duniya. Mu nan ƙasar a cikinta muke, sauran ƙasashen duniya ga baki ɗaya a cikinta ake. Babu wata ƙasa da ba kuka take ba, kowace ƙasa ta zama bashi ne a kanta, allabta mata can, allabta mata can, allabta mata can. Saboda wannan tsarin na riba ne ma ta kai idan za a ba ƙasa rance sai a ce sai ta janye tallafin da take wa talakawan ƙasa, sai ta ƙara wa abubuwan da talakawa suke amfani da su kuɗi, sai kuma ta zarge ma'aikata ta kore su ta bar masu zaman kashe wando, sannan a ɗauko kuɗi da ruwa kuma a bata. Sai da ita harkar ta riba babu rahama a cikinta, kullum cuta ce kawai a cikinta. To wannan ayoyi na biyu kenan. Aya ta uku ita ce wadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya min riba in kuntum mu'minina fa in lam taf'alu fa azanu bi harbin min Allah wa rasuli fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tuzlimuna wa la tuzlamun. Allah madaukin sarki a wannan ayar a nan ne ya faɗi magana mai zafi da bai taɓa faɗar irin ta ba. Yace da farko dai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, shi ake kira nida'ur rahman, wato kiran Ubangiji mai rahama wanda yake keɓaɓɓun bayansa, wanda ya musu ni'ima keɓantacciya, su ne ummatul ijaba, wanda suka amsa kiran Annabi alaihi salam, wanda Allah yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, suka amsa wannan rahama al-muhdat. To don haka ar-rahman yake kiran su keɓantaccen kira wanda ba kowa yake nufi da shi ba sai wanda yayi wa irin wannan rahamar tasa. To su ne allazina amanu. Ubangiji sai wannan kiran ce ya ayyuhal ladzina amanu, sunan da kowa ya fi so a kiransa da shi, kuma ce Allah da kansa sai ambace mu da wannan. To bayan ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, to sai mataki na biyu sai ce ittaqullaha, ku ji tsoron Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda ba shi da abokin tarayya, wanda shi kaɗai ne abin jin tsoro ba waninsa ba, kuma shi ne kaɗai amintacce, baya jin tsoron kowa, baya jin tsoron komai, amma kuma kowa da komai dole tsoron sa yake ji, domin shi kaɗai ne ya isa. Sai a ji tsoron Allah. Bayan ya faɗi wannan kalma ta biyu sai ya ƙara ta uku, sai ce wa zaro ma baƙi minar riba, ku bar duk abin da ya shafi harkar riba, ku rabu da ita. To sai ya faɗa abu mai ban tsoro, shine sai ya ɗauki maganar barin riba ko ci gaba da mu'amala da riba sai ya rataya ta da imani. Sai ce in kuntum mu'minina, in dai ko mu'minai ne to sai ku batta. Ma'ana idan ba a batta ba to ba mu'minai ba ne. Kaga akwai haɗari kenan a cikin yin mu'amala da riba. Sai ce fa in lam tafa'alu, kaga allazina amanu ittaqullaha da ma baqiya min riba in kuntum mu'minina, kaga abu huɗu. To sai ya ƙara da na biyar, sai ce in lam tafa'alu, in ba ku yi abin da nace ku yi ba na barin riba, sai ce fa azanu bi harbin min Allah wa rasuli, fa sani fa kun shiga yaki da Allah da manzansa. To duk masu mu'amala da riba yaki suke da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. To wannan yaki kuwa an san ko da masu magana suna cewa tashin hankali rigima da mai gari, to a ce da Allah take yaƙi, ai magana ta riga ta ɓaci. Wanda duk halitta ga baki ɗaya za ka ga yanzu duba Jibrilu alaihi salam, wanda Allah yake ambatansa shadidul quwa, mai tsananin ƙarfi. Malamai a zamanance masana ilimin energy, wato da suka yi nazari aka gaya musu irin tafiya da Jibrilu yake yi, sun mamakin ƙarfin dan ba mai ilimin ɓangaren sanin ƙarfin energy ba da zai san ma me aka yi ba. Allah yana ce da Jibrilu shadidul quwa, Mai tsananin ƙarfi shine wanda daga al'arshi zuwa ƙasa, kafin ka kirta ido, daga al'arshi zai zo doki doron ƙasa ya koma baka kirta ido ba. To wanda suka san ilimin energy, to a nan suke mamakin wannan wani irin ƙarfi ne da shi. To amma shi kansa a rana yakan narke kamar sau 100 saboda tuna Ubangiji ya firgita yanda Allah yake, domin ya fi ƙarfinsa. Akwai inda suka je da Annabi alaihi salam ranar mai iraji, Annabi ce mu je, ce ina ɗaga ƙafa ana shafe ni, ban isa ba. Ma minna illa lahu maqamun ma'lum. To saboda haka Ubangiji mai wannan ƙarfi, mai wannan iko, sai ce wani duk mu'amala da riba to yaƙi yake da shi. Shi kuma idan mutum ya zauna ya nazari, yaƙi irin na duniya iri biyu ne kawai: akwai civil war, akwai technical war. Civil war shine yaƙi na cikin gida da ake ce yaƙin basasa tsakanin yan uwa da yan uwa, kamar irin wanda aka yi a nan Najeriya da ƙasar wato da Inyamurai. Aka ce ƙasa ce guda ɗaya suka ce za su ɓalle. Yaƙi ne na cikin gida aka dinga yin sa don a dawo da su kan hanya. Amma kaga abin da aka shekara wata 30 ana yaƙi ta sama, ta ƙasa, ta ruwa, babu wanda bai ji jiki ba. Mutane dama sun rasa hannaye, sun rasa ƙafa, waɗansu sun murmutu. Allah ne san adadin wanda suka mutu. Mutane kurin kamawa ake ana turawa. Ta kai mutane a irin wannan lokacin, idan abu ya kai ya kawo na wahala, dole in an kashe ɗan uwan mutum zai ɗauki wuƙa ya shafci naman ɗan uwansa, yana ji na gani, ya gasa ya ci, in ba haka mutuwa zai. Kuma wannan ba ma yaƙi ba ne, civil war ne, ba technical war ba. Technical war shine yaƙin da ake ba na cikin gida ba, kamar wanda aka yi na duniya, irin yaƙin duniya na ɗaya da irin yaƙin duniya na biyu da aka yi na Hitler. Wannan shine technical war, wanda aka yi shi kowa ya ɗauko ƙarfinsa aka dinga duniya ta ruguntsuma. A ƙarshe da abu ɓaci ikai ikomo, aka ɗauki atomic bomb aka jefa wa Hiroshima, ga baki ɗaya da bishiya, koriya, kududdufi, kogi, rafi, ƙasa, komai sai da juye zama wuta kawai. Dole Japan ta yi saranda saboda ganin bala'i. Har hazar yau suna ganin bala'in abin, har yanzu bai rabu da su ba. Kuma a wannan lokacin makamin da suke amfani shi, atomic bomb din TNT 12 ne, yanzu ko an mai da shi TNT 5000. To maganar yaƙi technical war ko kuma civil war, duk da baki ɗayanta abin da ake ji da yaƙi shine yana shatta rawuka shi ta zuba, sannan ana rasa lafiya, ana kasara, mutum yana kasa ya rasa wa'yansu gaɓɓai nasa sai dai ƙare a haka. Sannan dukiya wacce mutum ya gada ta iyaye da kakanni ga baki ɗaya tafiya take, dukiyar da ya nema wa kansa tafiya take yi, dukiyar da ake iya ɗauka tafiya take yi, kadara ga baki ɗaya tafiya take, kuma ta raba ta da amfani. Shine sharrin yaƙi. Kuma sannan tsakanin masoya za su tarwatsa, ba za su iya haɗuwa ba. Tsakanin mutum da iyalinsa za su kama gabansu, kowa ya rasa inda ɗan uwansa yake. Wannan shine yaƙi. To idan aka shiga haka da Allah tun a nan duniya, wannan bala'in shi zai samu mutane. Na farko dai wannan lafiya da ake rasawa ta hanyar yaƙi, to ita mutane za su rasa. Za a gamu da rashin lafiyoyi iri-iri. Waɗansu a ita samun rashin lafiya na damuwa ta hanyar abin duniya, kullum yana ƙasa, zuciyar mutum ta buga. Kullum aka ce yanzu a duniya lamba da adadi na masu samun taɓin hankali ba tare da sun ankara ba kullum ƙaruwa take yi. Ba wani abu ne ya jawo ba, wahalhalu da talauci. Kaga wannan riba ita ce ta ja mutane suke rasa lafiya. Sannan mutum yana tsaye sai yanke jiki ya sai ga tsagin jikinsa ya mutu. In an je yanzu duk wanda ya je asibiti, likita zai dinga cewa a dinga kwantar da hankali. Shi ko hankalin nan ba zai kwanta ba tunda an shiga cikin wani tsari na riba, dan yaƙi ake yi da Allah. Sannan gabbai da ake rasa a harkar yaƙi, yanzu za mu ga cewa da kafin riba ta riga ta ratsa kowa da kowa, idan mutum ya karye ana zuwa kai shi gidan sarkin ɗori, aka ɗora shi kwana 7 sai ga komai ya zama daidai, kafin wata ɗaya ya koma harkokinsa. Yanzu ko idan mutum ya karye, in yayi sa'a aka yi masa ɗori 5 ya ƙare da molakewar gaba, kamar ka saka roba a kusa da wuta kaga ta kankantare, mutum ya ƙare da wannan, to ya ci riba. Me ya jawo? Saboda riba. Sannan dukiya kuma sai ta tafi, kowa sai ka gan shi ya zama fankan fayo, Wato faɗin ruwa ba zurfi, gashi dai fankan fankan kana kallon sa ma ƙarƙashin sa ba shi da komai, a wahala ike kawai. Don mutumin da ya faɗa cikin ta za a iya bacci da sallarsa da azuminsa ga baki ɗaya, sai ga baya bacci sai hada da shan ƙwayoyi ko da shan giya. Yana musuluncin sai ya sha giya ya jandala ya fita daga cikin tunaninsa, sannan zai iya bacci saboda tashin hankali, tunanin yanda bashi ya hau kansa. Sai ka tarar wani bashin da yake kansa na raba, da za a sai da karamar hukumar su gaba ɗaya ba za ta iya biya masa bashi ba. To ina wanda yake da kwanciyar hankali kuma? To wannan shine sharrinta. Sannan ɗan uwa inda ake cewa a tarwatse, a hakan ake yanzu, kowa waɗari yake kai, ya wuce waɗari ma, yanzu kowa ka tantanwa yake yi. Kafin mutum ya ga ɗan uwansa yanzu akan daɗe. Maganar zumunta, mutum ya tashi ije a zauna a yi kaza, duk kowa a ruɗe yake. In ka gan shi ya zama nafsi nafsi, kamar an tashi alkiyama. Wannan ribar ita ce ta jawo mutane wannan, babu kwanciyar hankali, babu komai. Ta kai gidaje yanzu sai mutum ya gida kuma ya zo ya kewaye shi da waya ta lantarki, sai ya kawo na'ura ya saka, da shi da mai gadinsa suna gadi tare. Ko da wani ne ya zo da daddare suka gaisa da mai gadi, da safe sai ya tambaye shi waye ne ko ka zo kuka yi magana, domin yana kallon ta talabijin ɗinsa. Sannan yanzu ta kai sai a samu manya-manyan macizai baƙaƙe a kiwo, daga isha ta yi sai a dinga sakin sa gida suna yawo, su ne mazaunin masu gadi. Waɗansu kuma kowa irin ta mai cizo ta ke zuwa wata yanin da daddare a sassake su a tsakar gida suna yawo, saboda babu kwanciyar hankali, babu kwanciyar hankali. To wannan shine dunkule matsalar yaƙi da Ubangiji subhanahu ta'ala. Sannan zai janye albarkar komai. Da a nan inda muke yanzu, idan aka buɗe ƙwaryar nono, wanda yake kan kwana can wajen farin gida sai ya jiwo ƙanshin nonon ba tare da ya san an buɗe ƙwaryar nonon ba, bai ga nonon ba ma sai ya ji ƙanshi. Yanzu ko idan aka buɗe ta a bayan jikin bangon nan, wanda yake jikin bishiyar nan ba zai ji ba. Saboda me? Saboda riba ta riga ta sa Allah ya janye albarka cikin abubuwa. In ka samu hulatani mai shekara 70, 80, in ka tambaye shi a yanzu saniya irin nonon da kake tatsa a yanzu na shanu, in ka kwatanta shi da na ɗaya zai ya yake, zai gaya maka cewa saniya 5 a yanzu lafiyayya ba ta ba da nonon da saniya guda ɗaya a da take bayarwa. Sannan man shanu ana toya shi duk ga baki ɗaya unguwa kowa sai ya sani. Yanzu ba sai a ci a ci ne a gidan ma ba a san an toya ba. Saboda me? Saboda babu albarka. In ka je inda kogi yake da ruwa, za ka da kifi kamar wasa, ko ina amfani yake da shi. Idan ruwa ya ja gari, duk inda ka duba yawo ake da kifi, ana ta talla. Masu sana'ar yin yaji kawai su zama masu kuɗi. Da an ka je ƙofar bai ɗin akwai yan kifi, in ka je gurin gaba ɗaya da kyar za ka wuce saboda taron jama'a, kifi ake zubawa. Mata wanda suke yaji a kama sai da kifi suna sa su ma kuɗan suke su dinga zuwa haji. Yanzu shi ma ruwan babu, Allah ya janye albarkar, babu kifayen. Tsuntsaye a dawa da za ka tarar ga sunan su ma yanzu la'anar bani Adama suke so da sabansa ya jawo Allah ya janye abin da suke samu, su ma sun tarwatse, sun nisanci ɗan adam saboda shi'uminsa. To wannan yana daga cikin irin bala'o'i wanda riba take da shi, saboda yaƙi ake da Ubangiji shine aka faɗa. To wannan yaƙin duka sassauƙa ne saboda a nan duniya ne. Babban yaƙi shine sai an je alkiyama, lokacin da Ubangiji yake cewa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan wa ji'a yawma idhin bi jahannam. Ubangiji zai zo da mala'iku sahu sahu. Aka ce saffan saffan ɗin nan shine mala'ikun sama ta ɗaya za su sauko su wa taron mutum da aljan da tsuntsaye da dabbobi, sai sun musu ƙawanya sau 10,000. Sannan a sa mala'ikun sama ta biyu su sauko su yi ƙawanya sau 20,000. Sama ta uku zai su yi ƙawanya sau 30,000. Sama ta huɗu su yi ƙawanya sau 40,000. Ta biyar su yi ƙawanya sau 50,000. Ta shida su yi ƙawanya sau 60,000. Ta bakwai su yi ƙawanya sau 70,000. A matse mutane, a matse su, sannan kuma a zo da rana dab da kawunan jama'a kuma a buɗe zafinta. Sannan ana cikin wannan kowa ya rasa inda zai saka kansa, an yi bare da kowa, sai Allah ya ce wa ji'a yawma idhin bi jahannam. Kuma a lokacin za a zo da jahannama. Wanda lokacin da wannan ayar ta sauka, sabon annabi alaihi suka dinga kuka. Sai na Ali da kansa ya yankura, ya ce ya rasulullahi kaifa yuja'u biha, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya za a zo da jahannama? Sai ce wa ta biha bi 70,000 zimam, za a zo da ita tana da ragama 70,000.
Fi kulli zimamin ko bi kulli zimamin 70,000 malak, ko su ragama ɗaya mala'ika 70,000 ne yake riƙe da ita. Duba ƙarfi irin na mala'ika, duba irin Jibrilu gudunsa, wanda idan duniya tana ta yi wani abu, duk garin da Allah ke so ke barin ya sa Jibrilu in ya sa hannunsa ɗaya, fukafukinsa guda ɗaya, sai cizge garin gabaki ɗaya daga doron ƙasa tafi da shi kifar inda ake so. To ya ce mala'ika 70,000 su ne suke riƙe da ragama ɗaya, sannan kowace ragamar kuma ta kai 70,000. Su kansu sai suna tasbihi, sannan Allah zai ba su ƙarfin da za su iya sarrafa jahannama, tana fuskar su tana kaɗa su. Annabi yake cewa tashradu sharda law turika la ahla qad ahla al-jam'i, da za a batta sai ta ƙone duk wanda yake filin alkiyama gaba ɗaya. Mutum ɗaya ne tak za ta je gabansa ta ce mali wa laka ya Muhammad, sai ta saka ba ni ba kai sallallahu alaihi wasallama. To idan an ce Jibrilu ka je ka ce jahannama ta zo ana kiranta, da ya gaya mata in ta ruri kamar da jirgin ƙasa yake ruri a tasha kafin ya tashi, to idan ta yi wannan duk wanda yake filin alkiyama sai ya daina magana, sai da ce Ubangiji ƙara min zafi kan zafin da nake da shi da, ƙara min ƙuƙumi akan ƙuƙuman da nake da su da, ƙara min gudumai akan wanda nake da su da, ƙara min macizai akan wanda nake da su da, ƙara min kunamo akan wanda nake da su da, yau in lallasa wanda ya saba maka yi maka butulci a duniya. Yasa Ubangiji ta takadu tamayyazu min al-gaizi, kamar ta ke ce saboda fusata da ta nan. To sai an yi wannan tukun sannan Allah zai ce da duk wanda yake mu'amala da riba, to yau ne ranar yaƙi ni da kai, sai ka fito ni. Kaga ashe abin da muke ciki yanzu ba ƙaramin hatsari ba ne. A duniyance ba mai kwanciyar hankali, kowa ba shi da tabbas a arzikinsa, sannan kuma ga abin da yake jiran mutane a lahira, Allah ya sauke mana. To wannan su a taƙaice su ne ayoyi na Qur'ani suke magana a kan riba. To Annabi alaihi salatu wassalam shi kuma hadisi wanda su Tirmidhi, su Abu Dawud, su Nasa'i duk sun rawaito shi, na cewa Annabi alaihi salatu wassalam da ana akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi wa qala hum fil ismi sawa. Annabi alaihi salam ya la'anci, ko a wata riwaya kuma cewa la'ana Allahu akilar riba, Allah ya ce Allah ya la'anci wanda ya ba da rance da ruwa, sannan wa mukilahu, Allah ya la'anci wanda ya karɓi rancen da ruwa, sannan wa katibahu, Allah ya la'anci wanda ya rubuta rancen da ruwa, sannan wa shahidaihi, ya ce Allah ya la'anci waɗanda suka yi shaidar wannan rancen da aka yi. Yace hum fil ismi sawa, su a cikin sabo daidai suke. To a wannan hadisi da Annabi alaihi salatu wassalam yawa mutum huɗu ko al'umma guda huɗu kuɗin goro ya la'ance su dangane da riba, sai malamai suka ce to a nan gurin akwai abin la'akari dangane da riba, shine duk laifukan da aka sani Allah ya faɗi abin da za a yi wanda ya yi su. Damar laifuffuka gaba ɗaya na duniya an ka tattara su gunduma uku ce kawai. Akwai laifukan da ake kiran su jara'imul qisasi wa diya, laifukan da ake iya kisasi a ɗaukansa ko a biya diya, shine kisan kai ko yawa mutum rauni ko kuma cire masa wata gaba, wannan ko a yi kisasi ne ko a biya diya, su ne jara'imul qisasi wa diya. To Ubangiji ya yanke hukuncin su, katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni, duk irin safa sai ce wal juruha qisas. To waɗannan ga hukuncin su an faɗi yadda za a yi. To sai hukumar gunduma ta biyu su ne ake kiran su jara'imul hudud, laifukan da aka yi wa haddi. Ma'anar haddi shine wanda aka yi wa iyaka. Ubangiji ya faɗi ga iya abin da za a yi, idan aka zo hukuncin aka ƙara ɗaya a shiga wuta, aka rage ɗaya a shiga wuta, shine ma'anar haddi. Daga cikinsu akwai zina. Ita zina laifi ce wadda ake wa haddi, ma'ana haddi shine an iyakance abin da za a yi. Idan marar aure wanda bai taɓa aure ba, ko mace ko namiji, idan suka aikata wannan laifi, Ubangiji da kansa yake fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Wannan kalmar mi'ata jalda ita ke kira haddi, tunda ya faɗi cewa bulala 100 shine ma'anar haddi, iyaka. Idan shugaba 100 ba ɗaya sai ya tafi wuta. Sai Allah tambaye shi kafi da tausayi da nace ai 100 ka rage ɗaya, in ya 101 sai ya tambaye shi kafi ni hikima. To balle kuma ba a yi gaba ɗaya.
To shi ne jara'imul hudud, an iyakance. Sai wanda ya fashi kuma sai Allah ce inna ma jazaa'u allazina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada an yuqtalu aw yusallabu aw tuqta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Su ma masu fashi idan aka kama su, Ubangiji sai ya faɗi iya abin da za a yi musu. In an kama su ko sun kashe ko ba su kashe ba, abin da ya kamata shi wanda zai yi shari'ar waliyin amr shi zai kalli irin matsayinsu a cikin himar da kuma matsayinsu a cikin laifin da suke kawai. Idan ya ga cewa a kashe su shine sai Allah ce an yi qattalu, sai a kashe su shikenan. Aw yusallabu, ko kuma a tsire su, a tsire su su mutu a haka, shine a samo azara a gicciye ta, a kwantar da mutum a Masar gingine, a ɗaure wuyansa, a bankare hannayensa, a ɗaɗɗaure sa, a ɗaure cikinsa da ƙawahuwansa duka da tsakiyarsa. Shi kenan sai a ɗaga gwafar a mai da ita ƙasa, kansa ya koma ƙasa, ƙawahuwansa ya koma sama, a ajiye shi a haka, a turke da shi, a bar shi haka ya samu ɗan kwanaki, shi kenan sai mutu. Wannan shi ne salbu. Amma ba fiƙe ta za a zo ta dubararsa a tutsatsa shi a ciki ba, shari'a ba za ta yi wannan ba. To Allah ce ayi sallabu ai tuka da bihim wa arjulun min khilafin, ko a yanke hannun dama kafar hagu, shikenan a rabu da gurgun mage ya kare a haka. To ga wannan laifi ne na haddi, Allah ya faɗi fashi ga abin da za a yi masa. Sannan sai ya faɗi mai sata ɓarawo, sai ce wasariqu wasariqatu faqadu aydiyahuma. Ɓarawo namiji da rauniya mace an same su hukunci ita tabbata, laifi ita tabbata, sai ce a yanke hannun kowanne, hannun dama izuwa tsintsiyar hannu kawai ake yankewa. Iya abin da Allah ya ce ne shine haddi a wannan. Haka kuma mutumin da ya kazafi ize ko wani da zina ko bai zo da shaidu guda huɗu ba, sai Allah ya ce fajliduhum 80 jaldatan, sai ku masa bulala 80. Ma'ana ba za a yi masa 79 ba, ba kuma za a yi masa 81 ba, shi ake kira haddi. To wannan Allah ya faɗi abin da za a yi. Haka shan giya, in an sami shan giya shi ma annabi alaihi yanke hukunci, shi ne ake masa bulala 40. Zamanin sahabbai su sai na Umar zamanin suka ƙara 40 a kai, shikenan sai ya zama 80 ake yi. To waɗannan su ne laifuffuka. To dai Ubangiji ya faɗa abin da za a yi. Gundumar laifi ta uku ita ce jarimatu ta'azir, laifukan da ake yin ta'aziri, kamar mutum ya kuɗin jabu, kamar ya sata sa hannu, ko ya ƙulla wani abu dai wanda baya cikin wayancan laifukan. To an barwa masu hukunci a kowane zamani su ijtihadin su sai fitar da dokar da za ta hana mutane aikata wannan laifin. Wayannan su ne laifuka a tsarin shari'a, gunduma guda uku. To sai aka ga cewa riba duk da zafinta, Ubangiji ya ce wanda duk ya yi yaƙi da Allah, sai ga Allah bai ce alaka ce mai ita hanci ba ma. Ko an ga inda Allah ya ce a mai riba wani abu? Babu. To sai yara suka ce a lallai akwai magana. Dalili a nan shine kisan kai in an yi shi to a kashe mutum ya yi daidai da abin da ya yi. Idan mutum ya fashi aka kashe shi ko aka tsire shi ko aka yanke hannunsa da kafa, shi ma ya yi daidai da abin da yi. Idan mutum ya yi zina aka yi masa bulala, in wanda ya taɓa aure ne shi kuma aka jajjefe shi har mutuwa, shi ma abin ya daidai da abin da yi. To sai aka auna aka ce to riba, Annabi alaihi ya ce wanda ibada rancen da ruwa, da wanda aka ba rancen ya karɓa, da wanda ya shaida shaidu guda biyu, da kuma wanda ya rubuta, aka ce duk laifinsu ɗaya. To wanne ne za a yi hukunci a ciki? Idan aka ce laifinsu ɗaya, kaga a ƙarshe dai a ce hukuncin iya maƙurar hukuncin duniya shine kisa kawai. To idan aka ce a kashe wanda ya rubuta shaida a ya karɓi kuɗin da ruwa, to ne za a yi masa? Wanda ibada kuɗin da ruwa ne za a yi masa? Sai aka ce Allah saboda hikimarsa ya san riba duk hukuncin da za a yi a duniya ta fi ƙarfinsa, saboda aka sai ya batta. Hukuncin ta ɗaya ne kawai, shine ce wata yawman turja'una fihi ila Allah, ka kuka da kanka ranar da zaka mutu kawai. Wanda duk yake ta'amali da riba in ka ga ya mutu to yayi karambani. Sai ce masa karye karambani ya mutu, zai kuka da kansa ranar. Sai ce in mutum to zai tarar wato ba abin da za a yi masa, duk abin da mutum ya sai abin da aka yi masa shi ya yi, abin da shi za a yi masa kawai. So za ka ita riba ta fi ƙarfin hukuncin duniya gaba ɗaya. Jahannama ita kaɗai ce take da ajin wanda ya ba da kuɗin da ruwa, ita ce take da ajin wanda ya karɓi kuɗin da ruwa, ita ce take da ajin wanda ya rubuta Ita ce take da ajin wanda suka shaida, amma ita kaɗai za ta iya karɓar sa, amma doka ta duniya ba za ta iya karɓar rabuwar ba, ta fi ƙarfinta. Wannan shine abin da malamai suka bayani dangane da wannan hadisi da Annabi alaihi salatu wasallam faɗa da anallahu akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidihum fil ismi sawa. Allah ya tsare mu da ita. To ina ga magana ta ƙarshe shine, to mecece ribar? Dan mun ji abubuwan ta, mecece riba? Riba iri biyu ce. Akwai ribar nasi'a ko ribar diyun ake ca da ita, ribar bashi ko kuma ribar jinkiri. Akwai kuma ribar fadli, shine riba ta fifiko. Wannan haka riba ta rabu gida biyu. Ribar fadli, ribar fifiko, ita ce a zo yin musaya na abu iri ɗaya masu jinsi iri ɗaya, a fifita ɗaya akan ɗaya. Misali, a nan ƙasar muna da gero, muna da maiwa, wadda muke cewa da ita maiwa a nan Kano, a wajen Katsina suke cire ta dauro. To idan an zo aka yi kunun maiwa, ya fi kunun gero fari. Idan aka yi kokon maiwa, fanke ke zama ya fi na gero fari. To wannan kawai ɗan farin da ake samu na bambanci, sai a zo a ce, sai mutum ya zo ya ce da ɗan uwansa shi ga gero yana so su yi musaya ya bashi maiwa. Sai ce to tunda maiwa ce kai kuma gero kake da shi, sai ka bani gero kwano 11, ni da baka maiwa kwano 1, kwano 10 kai. To wannan ita ke kira ribar fadli, a wajen musaya ake samunta. Wannan ya ba da kwano 10, wannan ya ba da kwano 11, shi ke nan riba ta fifiko ta shiga. Sannan in kuma sun yadda za su ba da, wannan ya ba da kwano 10, wannan ya ba da kwano 10, to sai ya zama yadan biyadin, hannu da hannu, hannun kuturu da makaho. Sai zama na wannan ya ɗauko kwano 10 sa, wannan ya kawo 10 sa, wannan ya miƙo da wannan hannun, wannan kuma ya miƙo, wannan na karɓa, wannan na karɓa. Amma idan ɗaya ya bayar aka ce sai ya je gida, shi kuma ɗaya zai kawo, shi ke na raba ta shiga. To ka da abin da ya shafi, idan misali ka zo ka ga nama, wani ya zo kajinsa an gyara su, an soye su ko an yi musu dabge, sai kake sha'awa, kuma kai abin da kake da shi ɗawisu, kai ma an maka face-face ko kuma maka dabge na ɗawisu, sai mai ɗawisu yake sha'awar naman kaza, mai kaza ke sha'awar na ɗawisu. Sai ɗawisu sai ka san ɗawisu ya fi kaza tsada, sai da sai ka bani cinyoyin kaza kamar guda 5 haka ko 6, ni kuma baka cinye ɗawisu guda ɗaya. To daga an yi wannan shi ke na raba ta shiga. Ko shi musaya, shi ba su cinye ɗawisu ɗaya, ba su cinye kaza ɗaya, ko kuma su ciniki kawai, shi ya zo ya biya kuɗi isai farfesun kaza ya tafi ici kayansa, shi kuma zai sai farfesun ɗawisu ko na jimina ya je ci kayansa, amma ba zai su musaya wani ya haura wani ba, saboda sinhon wato dangi ɗaya ne. Kamar su je dawa, ita ma a ce akwai yalan, akwai su farfara, akwai su ƙaura, a ce za a yi wannan musaya, ita ma da an yi haka shi ke na raba ta shiga. Inda raba ba ta shiga sai a ruwa. Rijiyar gidanka ruwan daɗi ne, amma ruwa ta da ruwa mai yawa, in ka ci gaba da ɗibanta da yawa za ta ƙare. Shi kuma wancan gidansa ruwan zartsi ne, rijiyarsa bundum take. Sai ce to yalla ina son mai musaya, ka bani ruwan zartsin na saboda za a yi min wanke wanke, a yi abubuwa da yawa, an nace zan da wannan rijiyar zai ƙare da wuri. To shi kuma sai karɓi ruwan daɗi naka. To ana iya cewa kai ka dinga ba da ruwan daɗi garwa ɗaya, shi kuma ya dinga baka ruwan zartsi garwa biyu, wannan babu komai. Kuma ban da ruwa ba a haka. To sai waccan babbar ribar, ita ce ribar jahiliya, ita ce ribar nasi'a, ita ce ribar diyun, ita ce riba ta bashi da ake, ita ce ribar jahiliya. Shine mutum ya zo zai karɓi abu, kuɗi a hannun mutum, sai zuwa wani lokaci, a lokacin da za a bashi rancen sai an masa sharaɗi cewa idan ka karɓi kuɗin nan za ka dawo da shi lokaci kaza, amma za ka ƙara kaza a kai. To duk wanda ya wannan shi ke na riba ta shiga. Ina fatan ana gane wannan. Mutum ya karɓi kuɗi misali 100,000, sai bayan wata ɗaya zai dawo da su, amma in ya tashi dawowa zai ba da 120,000. Shi kenan wannan 20 ɗin da aka sharɗanta a wajen ba da bashin nan, shi kenan riba ce wannan, shi kenan an shiga yaƙi da Allah.
Da za a ɗauki kwabo ɗaya a ciki a wannan 20,000 ɗin za a ƙara, a ɗauki naira ɗaya tak a raba ta gida 10, a samu silai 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 10 kenan. A ɗau silai ɗaya a raba shi 10, a ɗauki kwabo. To wannan kwabon laifinsa a gurin Allah ya fi mutum ya zina da wacce ta fi shi so 30. To ka Garba ta shiga a wajen wannan. To sannan a gurin shari'a, wato waɗansu suna cewa wai ita wannan riba da yadda Allah yake nufi, wai sai in zaka ci abinci, in zaka ci abinci ne baka da kuɗi, ka zo mutum zai baka rance, sai ya ƙara maka kuɗi ka karɓa ka tsara masa, wai shike na riba ta shiga. Saboda haka wannan ne zalunci. Ko an yi ko wata larura ta samu mutum, ko zai wa ɗansa aure, ko an masa haihuwa, in ya je neman rancen kuɗi, ko kuma damana ta yana so zai sami iri da zai yi shuka, ya je ya kana shi aka can an bashi sai ya ƙara wani abu. To sai suka ce wannan ita ce ribar da Allah yake nufi. Malamai suka ce a'a, wannan an hana, kuma ta harkar kasuwanci ita ma an hana ta. Me zai ta hanyar kasuwanci? Ita ce yadda mutanen yau suke dangalewa ta hanyar bankuna, sai su ce a abin da ake a banki ai kasuwanci ake a banki, saboda haka ba wannan ake nufi. Za ka ce to ai tun da Annabi alaihi ya ce Allah ya la'anci wanda ya ba da kuɗin ruwa, ya la'anci wanda ya karɓa, to ba wanda za a yi ma Annabi alaihi zai kai tsaye ya la'anci wanda abinci ne ba shi da shi, larura ta kamo shi kamar ruwa ce shi, an miƙa masa takobi zawari zai kama, wanda Allah ya yarda idan ya shiga cikin bala'i ya ci naman mushi ko na alhanzir, a ce wanda ya shiga wannan matsayin ya karɓi rance kuma a ce Allah an ce shi, ba makawa Annabi ba irin sai yake nufi ba.